To again, waɗanda, assalamu alaikum, waɗanda suke da matsala kan MySQL tana sanya musu "MySQL is not recognized as internal or external command." Let's say, for instance, yanzu kamar wannan computer babu Python. For instance, sai in sanya Python, sai in yi haka. Oh, ba ɗaukowa na ce yi ba. For instance, okay, so bari in sa wani. Okay, ina da Java, za mu ga. Bari in sanya PHP. Yawwa, kamar wanzu wannan, na san idan kuka running kuna ganin nan instead of "PHP is not recognized as an internal or external command" ko kamar haka. Nan mamadin ku ga PHP, mamadin ku ga PHP, nan sai ku ga MySQL. So wannan tutorial din shine yayin inda za ku resolve din wannan issue din. Kawai abin da za ku yi shine ku buɗe file explorer ɗinku, sai ku shiga this PC ɗinku, sai ku shiga nan, sai ku shiga program files. In ku shiga program files, sai ku nemo inda kuka store ɗin MySQL, ga ta nan wurin. Sai ku shiga nan, ku shiga MySQL server, sai ku shiga bin directory ɗin. To yanzu kun shigo cikin bin directory, sai ku copying wannan part ɗin, Control C, Control C copy, ko kuma ka yi shi with this thing again dai yanda ka yi. Idan ka yi copy ɗin shi, sai ka zo nan, sai ka danna this PC, sai ka yi right click akan shi, sai ka shiga properties. So idan Windows 10 kake amfani da shi, idan Windows 10 kake amfani da shi, za ka ga sai ka shigo nan advanced system setting. In kuma Windows 10 ɗin ba irin nawa bane ba, so advanced setting ɗin nan a nan gefe za ka gan shi. To amma da ka shigo nan zaka, in ka diba da kayan da ta properties ka kawo ka, ka diba sosai, za ka ga inda aka sanya maka advanced system setting. Wasu anan yake nan gefe. To sai ka shiga, ni ga na wannan wurin. Idan ka shiga nan, zai buɗe maka wannan system properties ɗin. Sai ka shigo nan environment variables. In ka shigo environment variables nan, under system variables, sai ka dibo path nan, sai ka danna edit. In ka danna edit, sai ka zo nan, sai ka danna new, zai baka dama nan new ɗin nan. So sai ka pasting ɗin wancan, sai ka pasting ɗin abin da ka kawo. In ka pasting ɗin shi, kuma ga nan, ni already ina da shi, gashi nan sama. To ka gano ne in ƙara sanyawa, ina fata an gane. To da kun yi haka, sai ku danna OK kawai, shikenan. Da kun danna OK, shikenan. To yanzu bari in yi editing, sai in cire wancan, saboda ni ina da shi already. Kun ga na yi deleting. So yanzu da kun ɗaura shi haka, za ku ga ba zai ƙara muku wannan abun ba. Kuma in the case wasu, idan kuka danna wannan path ɗin kamar nan haka, kamar wannan, kuka danna edit, za ku ga ba wani wuri zai buɗe muku ba, zai buɗe, zai gwada, zai rubuta muku wannan abun haka. For instance, kamar za mu ga, yawwa, to zai gwado muku kamar haka instead of ya buɗe muku can. To kawai in ka tashi ka zo ƙarshen, amma wannan under path ɗin, ka zo ƙarshen, sai ka danna wannan. Idan ka danna wannan semicolon ɗin, sai ka pasting ɗin wancan file ɗin da ka gwado. Amma fa a wannan path ɗin, idan haka ya buɗe maka, in kuma wancan ya buɗe maka, shine ka ga yadda za ka yi. To wannan shine ƙarshen tutorial ɗin, yadda za ka yi resolve wannan issue ɗin. Da ka yi kai saving, ka kulle, sai ka je ka sake buɗe wannan ɗin, sai ka sake running, za ka ga insha Allah ya yi.